Nemi sana'a, mutum na da sana'a shi yana hidimar shi, sai ya ta hidimar shi a cikin mutunci da girma da girma da arziki. Amma to yanzu ina ma baitul mali? Su shugabanni dai na siyasa, na gwamnati, su aljihun al'umma na hannunsu, su ci su batse su ba wanda suke so, ko ba haka ba? Koko jagororin addini fa, ba aljihun kowa hannunku, sai naku aljihun. To mutum ya ɗan riƙa yin hanyar, ya ɗan riƙa laliban hanyar da zai samu ya kare mutuncin shi. In ba haka ba, ya tarara gefe gida, runhuna da shaguna da gidajen masu wani abu suna ta mai wulakanci, ko ba haka ba? Mutum bai baka ba kuma yana cewa kuke da kuɗi, malamai kuke da kuɗi, amma shi ba yana da kuɗin kuma mugun bai baka ko kwabo ba. Amma kuma da an magana ya ce malamai ke da kuɗi. Bai ga shagon ka ga, bai ga kamfanin ka ba, kuma shi ya san yana da kuɗi, kuma shi bai baka ya taimake ka dan kana taimakon addini ba, amma kullum kirari yake malamai ke da kuɗi. To gidan uwar suka samu? Eh, to Allah ke mana muwafaka. To ba da kan ji annabin Allah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafificin abin da mutum ya ci, aiki, yayi aiki da hannun shi ya ci. Annabin Allah Dawuda da hannun shi yake aiki, yana samun abin da zai ci ya ci da iyalan shi. Allah ka hore mana haka mu ma. Allah ka cika hannuwanmu da manyan kuɗaɗe. Hidima addinin nan ma da in mun tashi sai mun dan yi bara da Allah dan mutum shi zai yi ya samu alherin Allah, amma kana ta kira shi dan Allah dan Annabi ya zo ya yi, yana ta ma wulakanci. Don Allah da kuɗin ka hannu ba sai ga kana yi ba. Kai karatun, kai addinin ka koyar din, kuma ka je ka gina masallacin, ka gina makarantar, ka ba ka ɗibi kuɗin ka ba da duka, kwashe duka, ko ba haka ba? Allah ka ba mu da yawa. Eh, masu taimaka, amma akwai masu taimakawa addini da yawa, akwai masu yi da yawa, sai dai kuma kaɗan ne a cikin marasa yin. To Allah ya mana muwafaka. Amma dai jagororin addini kada su riƙa dogaro da cewa abubuwan mutane za su riƙa samun ido. Mutum in yana da hanyar da zai dan samu dan noman kaɗan, kiwon kaɗan, duk da yake kiwo dai Fulani sun hana. Ko ko a'a, to an sa Fulani sun hana. Eh, to ka samu dai hanyar da zaka dan riƙa ce wannan ka ba sai kayi maula ko kayi rarage ba. Allah ya mana muwafaka. Wa lam na sanata labusin lakum litusinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. To ku gode ma Allah. In an ce fa hal antum shakirun, istifhami ne amma da ma'anar umarni, kamar fa hal antum muntahu, shin kun zama masu gode ma Allah? Ma'ana ku gode ma Allah da Allah ya ba Annabi Dawuda wannan hikima, ya kirkiro yin sulke yake yi, wanda har yanzu ana amfani da shi a duniya. Ko yanzu da aka yi makamai na zamani, ana mota mai sulke ko wadda sarsashi bai huda ta, duk daga sulken Annabi Dawuda ne aka kwaikwaya. To Allah ya mana muwafaka. Lokaci mun cinye lokaci. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka kyauta ka ka ba mu cika da imani, Allah ka yi mana muwafaka duniya da lahira, Allah ka karɓi ayyukanmu. Bayan Allah da kake yantawa a wannan wata mai albarka, Allah ka sa da mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu kama mutane da kwashe dukiyarsu, Allah ya sa su kalli girman watan Ramadan nan su bari, kuma su tuba daga wannan, ya zama ko su ma sun bari su dawo cikin jama'a, su shiga jama'a, a shiga cikin su a zauna lafiya. Allah ka yarda da haka, alfarman Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya? Na'am. Tambayoyin ana korafin ba su shiga cikin karatu, amma yanzu abin da za mu riƙa yi, duk wanda ke da tambaya ya rubuto tun yau ya kawo. In muka ga muhimmai, in an zo karatu gobe sai mu ɗan samu wani tsakani cikin karatun, sai a ba da wasu 'yan minti 10 haka, sai a yi amsa wannan tambayoyin masu muhimmanci. Eh, wanda ke da wata muhimmiyar tambaya ya rubuto sai a ajiye. In muka duba muka ga wata muhimmiya, to sai muka ga wata muhimmiya, to gobe sai a zo sai a sa ta ta fito a tsakiyar karatu, don ita tambaya tana da fa'ida sosai. In aka yi tambaya, mutum wajen akalla mutum huɗu ke amfana: mai tambayar ya amfana, mai ba da mata, mai ba da amsa ya amfana, mai ji ma. To akalla mutum uku dai ko wanda ya ji ma shi ba kai tambaya ba, ba kai zaka ba da amsa ba, amma sai ka ji.
Kila kai ma abin na ci ma to a ƙwarya, baka iya tambaya ba, kawai kwatsam sai ka ji an amsa ko? To shine, to a riƙa rubutowa, tunda wanda ke da wata muhimmiyar tambaya ya rubuto ta yau a tara, sai mu duba mu ga wacce ce kwakwara wadda akwai buƙata al'umma su santa. In mun zo gobe sai mu sa ta a tsakiyar karatu. Na'am.
Gidauniya jiya 37 aka samu.
Gidauniya jiya an samu 37,000. Alhamdulillah, kan ƙarshen azumi za a samu abin da za a yi ayyuka da yawa insha Allah na bayan Allah masu rauni. Eh, kila yau kuma ka sa ran 100 insha Allah.
To Allah ya sa.
Eh, ai duk masu son aljanna na nan sun ɗane, jira suke su ga mai hular su zo su zazzaga. Allah ya saka da alheri. To mace, na'am, mace ce ta haihu.
Amma ɗan bai kuka ba.
Dan Eh, ya koma.
Kuka ba. Amma ta yi shi.
Eh.
Za a yi mashi sallah?
A'a. Ai haka haifi jariri bai kuka ba, ba a yi mai sallah, ba a yi mai wanka, sai dai a je a binne shi. Eh, shine sharaɗi dama. In an haife shi bai kuka ba, to ba za a yi mai wanka ba, za a yi mai sallah. Amma inda aka haife yayi kya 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 yayi kuka, to shikenan. In yayi kukan nan, in wani in uban shi ya mutu, to abin da aka aje mai na gado ya gada. Za a yi mai wanka, za a yi mai sallah. Amma idan kawai sulub ya faɗo shikenan aka lalaba ba rai, to in an aje wani abin gado da za a bashi, to yanzu bai gada ba, sai a ƙara raba ma magada. Bai gada ba balle a gaje shi. Kuma ba za a mai wanka irin na janaza ba, za a mai, sai dai a wanke jinin da ke jikin shi dan a samu tsafta, kawai a je a binne shi. Ƙwarai kuwa. Suna to wannan hukuncin ya sa dan ka a ce an yi bari kawai ba a san waye ba, amma dai shari'ance ba a ce mara rai ka sa mai suna, amma akwai malaman da ke yi. Na'am.
Mutum da yake da uwa ya da ɗan amma shi uwarsa da wani namiji da
Yake da wa?
Ɗan uwa.
Ya uwa.
Uwarsu uba ɗaya.
Wasu da, na'am.
Shi namijin zai iya aure
A'a, ina za a yi wannan kwamaca na ya uwar shi wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ai ba zai aure yarta ba, ko jikarta ma ba zai aura ba. Ba yarta ba, ko jikarta ma ba zai aura ba. Ƙwarai kuwa. Eh. ‘Yan uwa wanda ake uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yarta ai ba har muharramar ka ce, jikarta ma muharramar ka ce. Eh, ba na sa ake. Ƙwarai kuwa. Ta tahi i. Ƙwarai kuwa. Amin amin. Sai wace?
Sai wace?
Na'am.
Sai mutum wanda sallah.
Na'am, wajen sallah.
Mutum sai bayan sai raka'a biyar. Raka'a biyar da mantuwa. Amma da mantuwa.
A raka mai raka huɗu. Eh. Mutum ne ya zo sallah azhar sai ya raka biyar. Farkon abin da zan bashi shawara da farko, da Allah ya dan ɗau ahalin shi ya riƙa zuwa malamin nan na unguwarsu, ya dan su dan riƙa ganawa ko da a sati sau ɗaya sau biyu ne. Eh, ai ba a ji zai yi ko. Akwai illa a ce ma musulmi ya san duk inda zai je ya samu kuɗi, duk inda zai je ya buga-buga ya samu abin duniya ya sani, amma bai san me ake maƙabli me ake ma ba'adi a sallah ba. To me ya zo yi duniya? Ya haƙuri, ba wai tozarci ba ne, amma dai jan hankali. Duk inda za a samu kwabo ya sani, duk inda za a samu wani harka ta duniya ya sani, amma bai san ina ake ƙabli ina ake ba'adi ba a sallah. To menene me ya zo yi duniyan ne ba sallah ba? Sallah fa ka zo yi duniya, wani abu duk wani abu da za ka yi raka ta yake yi. Da Allah ya ƙoƙari a yi, wanda ya manta ya raka a biyar ko shida ko bakwai ta azhar, to ba a zai yi. Amma in ya kuskura ta kai takwas, sallar ta ɓaci in ya maimaita. In asuba ce, in magariba ce, in ya ƙara biyu zai yi ba'adi. Amma in ta kai uku ya yi shida, to ta ɓaci. In asuba ce ya yi uku sai ya yi ba'adi. Amma in ya manta ta kai huɗu ta ɓaci, sai dai ya sake wata. Kuma za da fi salati mislaha batalat. Haka mai ahlari ya ce. Kaga san ko ko mutum zai zo zai fara karatu, ai ahlari za a ce ya fara ko? Ko a ce mutum musulmi kana hidimominka na rayuwa, ka yi aure, kila kana da yaya, amma baka san an yi ƙari ba a ji za a yi ba, sai ka cutar da kanka. Na'am.
Sai mu ce ba ta lafiya.
Mace ba ta lahiya.
Tana da miji.
Na'am.
Shi sai mijin suke ta.
Ba ta lahiya. Eh.
Mata ta tana gidan shi.
Eh.
Kuma ta rasu a gida.
To gado zai iya gadon?
Ba zai gaje ta ba. Shi mace, namiji ba kaman mace ba ne. Ita ce ba ta da lahiya sai ya sake ta. Idan an jiran nan an ce in ya sake ta bai lahiya ko? To in ita ce ba ta da lahiya ya sake ta, ai kaga ita ba abin a hannunta yake ba. In ba ta da lahiya ya sake ta kuma ta daɗe tana kwance ta mutu, ba ya da gadonta. Eh, ba ya da, ai shi abin a hannun shi yake. Ita ko ba hannunta yake ba, yi mata aka yi. Yawwa. Allah ya kyauta. Amma me ya kai shi sakinta ta ba ta da lahiya? Wannan ya yi mugun hali. Eh, sanda tana lahiyar bai sake ta ba, ko ya gama cin moriyar ganga ya yadda kwauran ko bai kyauta ba. Inda ita matar ce bai lahiya, mafi yawan mata sun fi daurewa da wannan. Mijin bai lahiya ta zauna tana jinya shi shekara 10 har ya mutu. Sannan in wani za ta aura ta aura, ko ba haka ake yi ba? Amma shi da an ce ba ta da lahiya sai ya maida ta ma gidansu. Shi ba zai iya ba. Mugu. Da ta warke kuma ya riƙa cewa to ai baba, gara dai wacce ta dawo ɗakinta. Ta warke ko? Wallahi a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Eh, wani mata ko muguwar ko rashin lahiya take da yawa yana kyamar ya kashe kuɗi ta samu lahiya. Haka mutanen mu suke. Saboda ko ta mutu zai auri wata. Ko ba haka ba? Ita ko tana iya sai da kayan ɗakin ta ta kai ka asibiti in kai ne baka da lahiya. Ta fi ka tausayi, ta fi ka jin kai. Ta fi ka kusa da Allah ta nan wajen in kai wasa. To Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Sai noma buhun dawa biyar.
Eh.
Noma na masara biyar. Zai haɗa su ne musu zakka ko?
Eh, in ka bi ta waɗanda ke cewa da dawa da masara duk abu ɗaya ne, to sai ya haɗa ya musu zakka, ya ba da masara tiya 20, ya ba da dawa tiya 20. Tunda ka ce ya yi dawa tiya 5, buhu 5, ya yi masara buhu 5, kaga kowace ita kaɗai bata isa zakka ba. To amma wasu malaman na ganin to ai dawa da masara duk abu ɗaya ne. Kamar yadda ake haɗa wake, farin wake da waken soya a wajen zakka duk ɗaya ne. To ai kusancin dawa da masara ma ya fi kusa. To in ka bi fatawa wanda suka ce dawa da masara duk ɗaya ne, shikenan sai kai musu zakka, ka fidda rabin buhu a dawa, rabin buhu a masara. Ka gane ko? Yawwa. Na? Eh, in an ɗauka duk ɗaya ne ba komai ya yi. In an ɗauka masarar da dawa duk ɗaya ne, in ya ga ya fi son masara ya ba da dawa, ko ya fi son dawa ya ba da masara, duk ya yi. Amma dai ya fi kyau. Ya fi kyau kowace a cikinta a ba da abin da ya kama nata. Ya fi kyau a ce masara a fidda abin da ya kama nata, dawa ma a fidda iya nata. Ya fi kyau haka. Na'am, sai wace? Na'am? Na'am, ina ji NTA. Mutum ya noma shinkafa. Na'am. Eh. To. Eh to, wannan a ce kamar ya taimaka ma waɗanda zai ba. Wai shinkafa ce ya yi, ita shinkafa dama zakkarta ba a ce sai an guma ba, da ɓawonta ake barinta. Da ɓawonta ake barinta a lissahin ta kai zakka ko bata kai ba. To in ta kai zakka da ɓawon ake fiddawa. To in ya fidda buhu 2 ko 3 ko buhu kaza na zakka na shinkafa ya fidda, maimakon ya ba da sai ya sa aka cashe aka gyara, sannan sai ya ba masu zakka ko? Ina ganin wannan ai bai yi laifi ba. Ya taimaka tunda ko su ma in ya ba su he sun yi wannan aikin sannan su ci. Eh, ai ya taimaka wannan. Eh, ƙwarai kuwa. Ni ma da akwai wani ɗalibi da ke ban buhun shinkafa bai kawowa sai ya gyaro ta. Sai dai ya ɗan rabu da kawowa ko ya rabu da yin shinkafa ne?
Malam Mustapha, na su ɗan gudu ya gara gaba. Ni ma rabu da bani. A ɗan gudu ni ma rabu da bani.
To Allah ya mana muwafaka. In yi haka ya taimaka ba laifi. Na'am.
Mace ce da take karuwanci.
Allah ya kiyaye.
Sai ta tara abin duniya da karuwanci. Kuma sai Allah ya sa ta tuba ta daina. Yanzu shi wannan abin da ta tara za ta ci gaba da amfani da shi?
Eh, te ta aikin Allah da shi, ta in dai ta daina ta tuba, abinda ta tara te ta hidimarta da shi, ba komai. Allah zai yafe. Eh, wai da tana sabon Allah, tana karuwanci, ta tara abin duniya da karuwanci, kuma sai ta tuba ta gyara halinta ta yi aure ko? To abin da ta tara ba za a ce duk ta watsa da shi ba. Ta ci gaba da hidima da abin da in dai ta gyara halinta ta yi ta aiki, ta yi aikin alheri da shi. Allah zai yafe mata insha Allah. Eh. Kaji Malam Adamu ya ce in an tattara in za ta yi alheri ta kawo mai yana so. Na'am. To ai shi kenan ko sai mu haƙura haka nan kuma Allah ya kai mu gobe lafiya. A duba mana tambayoyin akwai rubutattu, ma wani zai ƙara rubutuwa ya rubuto za mu duba in akwai wata muhimmiya wadda ta kamata ta shiga cikin karatun, muna cikin karatun ya ɗan ba da ɗan minti 5 sai a yi ta. To Allah ya mana muwafaka. Amin. Bismillah.